Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Ga wasu sirrukan mata guda 10 da maza ba su sani ba, kuma hakan ne ke ba su matsala da mata. Mata wasu halitta ne na musamman wanda idan ba wanda ya halicce su ba, babu wanda zai ce maka ya san cikinsu da bayansu. Wannan rahin sanin ne ko fahimtar nasu ne yasa wasu mazan ba sa iya zama inuwa ɗaya da mace. Duk mutumin da zai ce maka ya karanci halayen mata 100%, wannan mutumin son ransa ya faɗa, ba gaskiya ba ne wannan maganar tasa. Ita mace komai girmanta komai kankantar ta sai Allah. Ga wasu sirrukan mata da akasarin maza ba ku sani ba. Sirri na ɗaya, duk maganar da mace za ta faɗa maka cikin ɓacin rai ba da gaske take yi ba. Ba kamar namiji abin da zai faɗa maka yana fushi shi zai faɗa maka idan ya huce ba. Wasu mazan daga zaran sun ji mace tana cewa a sake ta ko kuma ta tsane ka ko ba ta son ka, sai ka zaci abin da take faɗa har zuci ne, sai ka biye mata, daga baya kuma ta zo tana baka haƙuri. Idan mace ta so yi maka baƙaƙen maganganu a lokacin da ranta ya ɓaci, rungumo kayarka kana shafa ta, kana ba ta haƙuri, idan ke zaka ji ta yi tsit. Idan kuma ya kasance ba ku yi aure ba, ka cika ta da daɗin baki ko kuma ka tashi ka bar mata wajen. Don haka maza, kada ku taɓa biyo mata idan suna surutansu a lokacin da ransu ya ɓaci. Sirrin na biyu kuma, maza da dama ba su da masaniya cewa babu lokaci mafi tashin hankali a wajen mace kamar lokacin da ta yi nisa da wanda take so da gaske. Mace idan tana son namiji ba ta son ganin ya taka kafarsa ko ina ba tare da ita ba, amma saboda yanayin aiki ko kasuwanci hakan yasa suke haƙuri, amma ba don zuciyarsu na son hakan ba. Yana da kyau maza su sani, idan ka yi nisa da wacce take son ka, ya kamata ka kusance ta ta hanyar sadarwa na zamani, ta rinka ganin ka tamkar kana kusa da ita. Wannan wani sirrin mata ne da maza da dama ba su sani ba. Sai kuma sirri na uku. Mace takan ɗauki tsawon lokaci kafin ta amince wa namiji, amma kuma daga lokacin da ta amince masa za ta miƙa masa wuya ne sai yadda ya da ita. Hakan ne yasa wasu mazan daga zarar sun samu mace cikin sauƙi sai su rinka mata kallon mara daraja. Wannan ne yasa sai mace ta gama jan ajin nata kaf, daga baya kuma ta faɗo hannun namiji yayi ta gallaza mata saboda yadda ta da take son shi. Sirri na huɗu kuma, kamar yadda na muku bayani a baya, mace wata makaranta ce da babu ranar da namiji zai kammala karatunta, don haka sai ka ajiye girman kanka ka ɗauki darasi daga duk macen da ka haɗu da ita. Sirri na biyar kuma, ita mace kullum tana tafiya ne da alfanunta da kuma sharrinta. Duk yadda mace ke son ka sai ta ɓata maka rai, haka kuma duk yadda mace ke kinka akwai ranar da za ta ɗaɗaɗa maka, don haka mace ita zuma ce. Sirri na shida kuma, mace tana saurin manta alheri, amma kuma komai tsufanta ba za ta taɓa manta abin da ka yi mata na rashin kyautawa ba. Don haka idan za ka yi mu'amala da mata, ka yi shi cikin girmamawa. Sirri na bakwai kuma, mace tana da tsoron Allah a zahiri, amma ba ta gudun azaba akan duk wani abin da za ta yi idan ranta yana son wannan abin komai nisansa. Sirri na takwas kuma, mace tana da saurin tausayawa da taimakawa, sannan kuma tana da saurin yi wa mutum bori. Sirri na tara kuma, mace takan riƙe sirri ne idan ta san wannan sirrin zai shafe ta. Muddin kuma ta san wannan sirrin da ka bata ba wanda zai zubar mata da mutunci ba ne, cikin sauƙi za ta faɗa wasu ta ce sirri ne aka bata, don haka ita ma ta ba su sirri. Sirri na 10 kuma, mata tamkar gishiri suke, idan suna waje ne bai zama lalle ka fahimci hakan ba, amma idan babu su a waje sai ka fahimci babu su. Mata mutanenmu, mata iyayenmu, mata kayan marmarinmu, duk wanda ya zo duniya ta hanyar ku ya zo, wanda kuma ya iya taku ya huta, wanda ya ce babu ruwansa da ku ya shiga wahala. Allah ya ƙara muku daraja da ɗaukaka. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na masoya ga naku. Ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi, kana ku danna subscribe domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.